Na riga na yi Allah wadai da wannan hukuncin da kotu na koli da suka yi. Kuma ma ban ji ma wanda ya ba mata ba. Hatta ma ita jam'iyyar da take mulki ban ji abin da ta faɗa a kai ba na yabo. Don haka mun yi Allah wadai da wannan shari'a da aka yi ko kuma hukuncin da aka yanke. Tunda ba gaskiya ba adalci a ciki. Da farko na ba da shawara cewa ya kamata a majalisan ƙasa, ma'ana National Assembly, ta ƙara duba dokokin zaɓe, ta cire duk wani harka wanda zai sa a yi amfani da jama'a, ma'ana a yi amfani da na'urori na ba da sakamakon zaɓe, ba sai mutane ko kuma mutane sun zauna ko a unit na zaɓe ko kuma a ward ko kuma a local government ba. A'a, kana jefa ƙuri'anka, ƙuri'a tana zuwa straight inda ake cewa national portal, kowa na kallo ba tare da wani ɗan adam ya sa hannu ko kuma baki a ciki ba. Gaskiya ne, gashi a fili bai da takarda kuma ya yi ƙarya, amma duk da haka kotun koli suka ce su ba su gani ba, kotun shari'a ma ta ce bata gani ba. To shi yasa muka yi Allah wadai da yanke shari'an da aka yi. Ku ne yan ƙasan ai, in ba ku yi komai ba haka za a dinga yi muku.